La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Na'am, akramakumullahu, lokaci ya kawo mu mutane suna cikin wani irin hali, sai ya kai ga suna wannan ya ba su dama, zan ce suna zagi da tsinuwa da faɗin munanan maganganu da munanan fata ga shugabanni. Ya matsayin hakan a musulunci?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad ibn Abdullah. Wa ba'd, alhamdulillah, wannan yanayi da muka samu kawunan mu a kansa yanayi ne na rashin sa'a na shugabannin wannan lokaci. Su shugabannin ne ba su yi sa'a ba, domin sa'ar shugaba Allah ya kawo shi lokacin da mutane za su yi murna da shi, za su yi farin ciki kuma a samu walwala a zamaninsa. A zatona ba na tsammanin akwai shugaban da zai so ya yi shugabanci ya takura ma mutane matsayin cewa shi musulmi ne. Na farko shi ne manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa mafifita a cikin shugabanninku waɗanda suke son ku kuma kuke son su, suna yi muku fatan alkhairi a matsayinsu na shugabanni, ko kuma kuna musu fatan alkhairi a matsayinku na mabiya. Mafi muni a cikin shugabanni, daga cikin shugabanni ko lalatattu ko a shararan shugabanni a cikinku, waɗanda su suke ƙin ku kuma kuke ƙin su, suna tsine maku kuma kuna tsine masu. To wannan rashin sa'a ne a wajen shugaba ya zamanto baya son mutanensa, ba mutanensa fatan alkhairi. Don haka wannan hali da ake a kansa na wannan tsanani da zubar da jini da tsadar abubuwa da rashin ganin mutuncin ɗan adam, to rashin sa'a ne a wajen waɗannan shugabanni. Amma duk da haka bai kamata a ce ana tsine musu ba ko ana yi musu addu'a, mummunar addu'a. Saboda mi? Saboda hadisin Imam Bukhari wanda manzo Allah yake cewa satarawna min ba'di usratan wa umuran tunkirunaha. Da sannu za ku ga son kai da babakere da wasu abubuwa waɗanda hankalin kuma ba zai yarda da shi ba. Qalu fa ma za ta amruna ya rasulullah? To me za ka umarce mu idan wannan lokacin ya same mu ya rasulullah? Annabi yake cewa utu haqqahu, ku ba su haƙƙin su na biyayya, wa sallallahu haqqakum, kuma ku roki haƙƙin ku a wajen Allah. A wata ruwaya ma, ku yi haƙuri hatta talqauni inda al-hawd, ku yi haƙuri har sai mun haɗu da ku a taukin alkawsara. Wannan abin da manzo Allah ya ba da labari kenan akan shugabanci wanda zai zo ya kasance a bayansa. Sannan da sahabbai suka tambaye shi shawarar da ya ba su shine su ba da haƙƙi na biyayya, ba na saɓawa ba, sannan kuma ba na tsine musu ba. A haƙƙin su za a nema, haƙƙin mu za mu nema a matsayin na talakawa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, amma dai dole mu nemi musu biyayya a ƙarƙashin ayar ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulul amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi wa Allah biyayya wa manzansa biyayya. Ati'u Allah wa ati'u rasula, amma sai ce wa ulul amri, sai aka haɗe da ma'abuta lamari daga cikin ku. Ulul amrin nan ya haɗu da malamai, ya haɗa da sarakuna, ya haɗa da koɗanne irin shugabanni waɗanda dai alhal wal aqd a hannunsu yake, kullawa da walwalewa yake hannunsu.
Wani sahabi yake ga manzo Allah, ba za mu yi musu fito na fito ba ya Rasulullahi. Annabi ce ma aqamakum salat, matuƙar suna sallah tare da ku ba damar da za ku fito na fito da su.
Na'am, akramakumullah, mutane suna yin wannan munanan maganganun ne saboda kuncin da suke ciki, suna ganin kamar idan sun yi haka zai sa su huce. To wani kira za ku yi su ga ɓangaren shugabannin don su samar da ɗan sauƙi in su suka sa tsananin?
Eh to, kamar yadda na faɗa tun farko cewa ba na zato akwai musulmin da zai shugabanci da niyyar ya ƙuntata ma mutane. Idan ya yi haka, wataƙila bai san nauyin shugabanci ba ko amanar da ke kansa. Saboda idan mutum ya shugabanci mutane, baki inda mulkinsa ya kai, kama a ce Najeriya yanzu, wanda ya shugabanci Najeriya daga farkon Najeriya ta gabacinta da ƙarshenta na yammacinta da kudancinta da arewacinta, duk mutumin da ya faɗa cikin wani kunci ko wata wahala ko wani lalura mai nauyi wadda shi ba zai ɗauke makansa ba, ba tare da hukuma ta sa hannu a ciki ba, to haƙƙin wannan yana kan shugaba. Kuma ba wai zai zauna ne a bashi labari ba, zagawa zai dinga yi, kuma yana ya zama shi kanshi jasusun kansa, kuma alaƙar leƙen asirin kansa, ba ya wakilta mutane kaɗai ba, domin kada a kawo masa labarin ƙarya. Ya dinga zuwa yana ganin yadda abubuwa suke gudana, mutanakkiran, yana mai shiga ba irin wadda za a iya gane shi ba, yana binciken mutane. In ya ji ana yabawa, ana jin daɗi, to wannan sai ya ƙara akan abin da yake yi, ya gode wa Allah. In ya ji ana zagi, to wannan dole ya canza yanayi zuwa yanayi wanda yake mai kyau.
Na'am, akramakumullah, kai ne halifan Maulana Shehu Ibrahim Inyass a nan Abuja.
Na'am.
A matsayinka me kake mana wasici da shi, ko kuma wani shawari za ka ba mu wanda za mu ɗan samu sauƙi a wannan hali da ake?
A sauƙin da zan bayar, shawarar da zan bayar ita ce wannan shawarar da manzon Allah ya ba sahabbansa da suka tambaye shi cewa mu ba su haƙƙinsu na biyayya a matsayin mu mabiya, mu roƙi namu haƙƙi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka addu'an nan ita ce kalmar tun daga wancan lokaci har zuwa wannan zamanin da muke a ciki. Idan ban manta ba, ba na tsammanin na manta, jiyan nan ba jiya ta Asabar ba, wato jiya da ta wuce, shugaban da ya jagoranci musulunci a wannan yanki namu na Najeriya da Nijar da 'yan sauran ƙasashen da ke a lokacin ana kuturi ɗaya, shine Shehu Usman bin Fodio ta gama da hula bi rahmatihi. Duk wanda ya san yadda aka yi gwagwarmaya tsakanin Shehu Dan Fodio da Bawa Jan Gwarzo da irin abin da ya yi masu, to ya san cewa ba a tsini ma shugabanni. Saboda ni a wannan littafi da ake kira Tazainul Waraqat na Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa cewa da shi Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Usman Dan Fodio yayansa da Umar Alkamawi sun bawa ya neme su, da ya neme su suka je ya manta da su, ya shanya su a ƙofar gidansa. Da zai fito sai ya fito musu da bindiga, ya buɗe musu wuta. Allah ya taimake su, bindiga ta fashe ta baya, wutar ta ƙona shi, ya koma. Da ya fito da fushi ya yi musu maganganu, ya zazzage su, ba irin cin mutuncin da bai musu ba. Kuma ya gaya mata cewa su sani a duniya bai da maƙiyi da ya wuce su. Ya koma gida a fusace. Ana fitowa gurin shi Usman bin Fodio sai ya tsayar da su, ya ce ku tsaya, wannan bawan Allah da ya mana abin da ya mana nan, kada in ji labari na wannan abin da ya mana na cin mutuncin da kaskancin da ya mana, kada wani ya ba da labari a cikin ku, amma mu yi addu'a kada Allah ya sake haɗa mu da shi. A'a, a wannan ne Shehu ya yi kasida ta roƙon Allah. A wannan lokaci na tawassuli da Shehu Abdulkadir Jilani. Ha? Tawassuli yake da Shehu Abdulkadir, yana cewa ya rabbu alimu batinin kan zahiri ajibin ladhi yad'u bi Abdulkadir. Ya Ubangiji masanin ɓoye kamar yadda san abin da yake bayyane, Kai karɓa wanda yake kiran ka yake addu'a yana kiran sunanka ya Allah saboda darajar Shehu Abdul Qadir. Barakatu Ahmad fi biladillahi qad ammat wa jammat inda Abdul Qadir. In kuntu lam uhsin fa shayhi muhsin inni lamantasibun li Abdul Qadir. Innal musi'a ladal akabir yaltaji falaja'tu inda Shehi Abdul Qadir. Yayi ta wannan addu'a, yayi baiti, yafi baiti kusan 30 yana faɗa a cikin baitin ga yadda yake faɗa cewa ya rabbi ya mutafallilan li ibadihi silli bi falilika inda Abdul Qadir. In kuntu lan uhsin fa shayhi muhsin inni lamuntasibun li Abdul Qadir. Inni ban kyautata maka ba ya Allah, bai maka aiki mai kyau ba, na san dai shehi na ya kyautata maka ya Ubangiji, to ni na dangantu a wajen shi Abdul Qadir, na laɓe a wajen shi Abdul Qadir. In ma kuntu ahla dan ujiba ajib li kauni wasilati darajata, in ni ban cancanta karɓi addu'a saboda ni ba, to Allah ka karɓa min wannan addu'a ta saboda darajar Shehu Abdul Qadir tsani na. Haka Shehu Usman ya ci gaba da wannan addu'a har Allah ya karɓi addu'arsa, ya tabbatar masa da kafa daula ta musulunci a wannan yanki namu. Da haka duk wani musulmi idan ya haɗu da wata musiba da ta hanyar shugaba, to abin da ya kamata ya roƙi Allah cewa Allah ya nuna masa mafita, ya ba shi dama a cikin wannan matsalar da ya samu kansa. Ba ai ba za mu manta da abin da ya faru a Badar ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana da alƙawari daga Allah cewa ne maka alƙawarin ɗayan jama'a guda biyu, ko masu ɗauke da abinci ko masu ɗauke da dukiya. Abu Sufyan in ya fito daga wajen kasuwancin su karar dukiya mutanen Makka, ko kuma su mutanen Makka da suka fito da su kare dukiyarsu. Ya fuskanci mutanen Makka bayan shawara da ya baya sahabbansa suka ba da shawara, me ya faru? Gobe ne za a kara, amma manzo Allah bai yi bacci ba, yana roƙon Allah, yana cewa Allah ina alƙawarin da kai min, Allah ka cika min alƙawari, Allah ka gaggauta min wannan alƙawari, Allah in ka bari aka halaka waɗannan mutanen ba za a sake bauta maka a bayan ƙasa ba. Ka dubi wannan addu'a ta manzo Allah, ba wai ya tsine ma waɗancan makafirai ne zunzurutun su, ba tsine musu yi ba, yana neman Allah ya cika masa alƙawari ne. A baya sa faɗuwa take yi a baya, Abubakar da ɗauka yana sanya masa a jiki, yana ba shi haƙuri, ya masa magiya, ya Rasulullahi ai Allah ya ji, ai ya karɓa, ai zai cika maka alƙawari. Ba cewa yake Allah ya tsine ma mutane, Allah ya tsine musu ba. Annabi abin yana hanawa ma sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mun san abin da ya faru da manzon Allah lokacin da je Taifa wajen neman gudunmuwa da bai samu ba, ya dawo aka jajjefe shi, aka fafasa masa jiki, da aka turo masa mala'ika gudunmuwa domin ya magance wannan mutanen, ni annabi ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da waɗannan mutane, waɗannan mutane Allah ka shirya da su saboda ba su sani ba ne. Da aka da ya tsine mace a ce ka aini lam uba la'ana, aini ba a turo ni in zama mai tsinuwa ba, iyaka kawai an turo ni saboda in zama rahama. Da haka tsinewa ba ta musulmai na ƙwarai ba ne, ba ta manya-manyan bayan Allah ba ne. In gama garin mutane da ba su sani ba sun yi, to wanda yake da hankali ya san abin da ya kamata shi ba zai yi haka ba. Da haka akwai addu'o'i da yawa na fita a cikin kunci idan aka samu kai. Suna nan Shehu Ibrahim ya yi su a shimfiɗe kamar littafi haka, ya yi su a nazari a tsare, ya ɗauke su ayoyin Alƙur'ani da suke da kama da irin musibar da mutane suke a ciki a wannan lokacin, ya yi tawassuli da su, ya tsara kasidu na roƙon Allah. Mu mutanen Shehu abin da ya kamata mu koma a kansa kenan, irin waɗannan kasidodin da waɗannan addu'o'in su ya kamata mu koma a kai, a marmakon mu tsaya muna zagin shugabanni, muna tsine mu shugabanni. Wannan ba aikin mu ba ne. Idan mutum ya dubi waliyullahi, a waliyullah, menene, wali, inna ma wali, menene, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu, ba ita ce ya aiko mutanen Najeriya shehunanmu na wancan lokaci, waliyukum awliya'ullahi, waliyukum awliya'ullahi iz makaru, majibincin lamarinku ya ku waliyan Allah lokacin da aka shirya muku makirci shine Allah, mataimakin halitta ga baki ɗaya, ku nemi taimako a wajen Allah. Da kasida ta kai Shehu ya faɗi abubuwa da dama cewa yake la tadribu la tashtumu abadan La tadribu abadan wa in duribtu fa sabrun innakum subaru. Har abada ka a samu kun zagi. Abin da shi yake ga mana kenan, banda zagi. La tadribu abadan, kada ku duka har abada, kada a same ku kuna duka saboda a haƙƙin shugabanni. Wa in duribtum, ko da an duke ku, fa sabran, ku yi haƙuri, innakum subaru, dama ku masu haƙuri ne. Yana cewa Allah Allah ya qaumi fala abadan tuqiz bikum fitnatun bisabr fantasiru. Ina haɗa ku da Allah, dan Allah, dan Allah, ya ku almajiraina, la tuqiz bikum fitnatun, kada a tayar da fitina da ku, wani hatsaniya ko wani rikici ya tashi a ce kuna da hannu a ciki. Na haɗa ku da Allah, kada ku yi haƙuri. Bisabri fantasiru, ku nemi taimako da cin nasara da yin haƙuri. Ka ji dai yadda annabi ya gaya wa mutanensa a can, haka ba mu ma Shehu ya ja kunnen mu, bisabri fantasiru, saboda Qur'ani ya faɗa ista'inu bisabri was sala, ku nemi taimako a wajen biyan bukatun ko ta a cikin hita a cikin damuwa da yin haƙuri da yin sallah. Saboda haka mu abin da ya taso mana, abin da ya kamata shine mu fuskanci Allah da roƙon Allah, Allah shi yayi mana. Ba wata hanya da za mu bi mu ce za mu kare kanmu ta hanyar tsinuwa. Wannan tsinuwan nan ƙara kaɗa kai ne a cikin kunci. Saboda haka ni shawara ta a wajen ƴan uwa gabaki ɗaya shine cewa mu ci gaba da addu'a, Allah shi yaye mana dukkan wata damuwa ta sarari da ta baɗini. Amma duk da haka ya kamata mu ma mu dubi kawunan mu, yaya rayuwar mu take, yaya tafiyar da lamuran mu yake tafiya, yana tafiya daidai? Suna cewa fa idza ra'aita zalima yantaqi min zalim faqim wata menene muta'ajjiban. Idan ka ga azzalimi ana azabtar da, yana azabtar da wanda aka zalunta, ko kuma wanda ya zalunci ana mai da azaba sakamakon zalunci na akan sa, ka tsaya kai kallo irin na mamaki. Saboda suna cewa ma min yadin illa yadullahi fawqahu wa ma zalimun illa saybula bi zalimi. Ba wani mai ƙarfi face ƙarfin Allah na sama wannan mai ƙarfi. Ba wani azzalimi face Allah ya jarrabe shi da shi ma wani azzalimi a kansa. To zaluncin mun gyara hulɗa tsakaninmu, mu wa junanmu gaskiya, mun kiyaye amanar junanmu. Mu duba mu gani a cikin mutanenmu da muke tare da su, su wane ne hannunsu ya kai can sama, da hannunsu ya kai sama ya suke yin hulɗa da mu, suna yadda ya kamata. Sannan mu tsakaninmu da juna ya muke hulɗa, muna hulɗa da juna yadda ya kamata. Zalunci ne ya faro tun daga ƙasa har zuwa sama. Kamata kunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka za a jagorance ku. Ko zama mutanen kirki, sai Allah sai ya muku shugabanni masu tausayi, masu jin kai, su tausaya muku. Kun lalace sai a sa muku. Me yasa da aka saukar da aya alqur'ani a cewa ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ya ku masu imani, mu ne muku doka daga kawunan duk wanda ya bata, batarsa ba za ta cuce ku ba. Me sai na Abubakar ya faɗa? Sai da Abubakar yake cewa matuƙa an ga mai mummuna aiki ba a hana shi ba, ba a yi umarni da alkhairi ba, to ya rage kaɗan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe mutane da shugabanni marasa imani, su ɗanɗana musu mummunar azaba wadda har mutanen kirki na wannan al'ummar za su roki Allah, Allah ba zai karɓa ba. La ta'muruna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarakum fa yasumunakum su'al azabi fa yad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Ko ku yi umarni da alkhairi, ku yi hani da mummuna aiki, ko kuma Allah ya kawo ashararai ya ba su dama ya sallada ku akan ku, su gana muku mummunar azaba har zababbun mutane na kirki daga cikin ku su yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Ka ji wannan. Yau za ka ga malami ana ya zama mai baki, mai faɗa aji, ya tara mutane yana ta cika baki, amma da an kai shi can saman ya haɗu da su waɗannan shugabannin, abin da suke yi, abin da zai yi kenan. Ba mu taɓa jin wani daga cikin malaman nan ba wanda Allah ke sama tare da waɗannan shugabanni ya fito ya nemi musu fito na fito yana faɗa, Yana cewa yana gaya musu gaskiya, abin da suke yi nan ba daidai ba ne, sai kan ji shiru kaman ba shi ne ajiya ba. To wannan shi ne yake kawo kowace irin musiba, domin ba kowa yake da bakin da zai faɗa a ji ba.
To akramakumullah.
Ni wannan ita ce nasihata a wajen mutane, mu ƙoƙari mu gyara hulɗar mu, sannan su shugabanni su sani lalacewa ne, komawa baya ne a ce mutum ya zama shugaba amma jama'a ba sa son sa, ba sa masa addu'a alkhairi, kullum suna ganin cewa shi ba mutumin kirki ba ne.
Na'am. Na'am.
Don haka ya kamata ne mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ci gaba da addu'a, mu ta roƙon Allah, Allah shi yayi mana wannan musiba. Domin dukkan wata hanya da ake bi domin a samu sauƙi a cikin wannan lamari an bi, amma abin bai yi amfani ba. To idan kuma bai yi amfani ba, tabbas muna da haƙiƙinin cewa addu'a za ta yi amfani. Wannan shine shawarar da nake son ba sauran ƴan uwa, kawai mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma addu'an nan ba wai sai mun haɗu wuri ɗaya ba, kowa ya sa abin da yake tawajjuhi da shi zuwa ga Allah, ma'ana abin da yake roƙo Allah da shi yake fatan karɓarsa a wajen Allah, ko a shi kaɗai a gidansa ya yi ƙiyamun daininsa, ko ya karanta auradansa, ko wani lokaci da zai roƙi Allah ya san abin da zai iya roƙon Allah da shi akan cewa Allah shi yaye mana wannan musiba da muke a cikinta, tun daga shugabanni har zuwa ƙasar mu. Allah ya taimake mu ya tsaya mana saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am akramakumullah.
Na'am.
Muna godiya sosai.
Masha Allah.
Allah saka da alheri.
Masha Allah. Masha.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.